Rika yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani akan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To jama'a masu kallon wa daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shiri ne wanda ke tattaunawa tare da 'yan siyasa da kuma ba su dama domin bayyana ra'ayoyinsu da kuma sayan fili na musamman domin bayyana kudurorinsu ga mazaɓunsu da kuma irin alkawuran da suke yi wa wato mazaɓun nasu da irin ribar demokuraɗiyya da za su iya kan fito musu a lokacin da suka zaɓe su akan madafu daban-daban. Yau ma kamar kullum ta cikin shirin, sunana Abdulfatah Hassan da na saba kasancewa tare da ku inda zan jagoranci shirin. A yau a cikin shirin ina tare da Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban kamfanin tajirin Dillaliya wanda ake bugata a jihar Kaduna, wanda a yanzu haka tana kasuwa. Ya zuwa yanzu dai abinda za mu tattauna, za mu yi dubi dangane da yadda ake ta siyasantar da wato yajin aikin malaman jami'o'i a ƙasar nan, wanda idan ba ku manta ba tun a watanni 7 da suka gabata muke ta kai komo, muke ta rubuce-rubuce, muke da tsokaci, muke gayyato muku masana daban-daban masu sharhi akan al'amuran yau da kullum da kuma fashin baki domin wato yi mana sharhi da kuma fashin baki da warwaro matsalolin da suka dabaibai ita wannan ƙungiyar malamai ta jami'o'i wanda aka fi sani da ASUU, da irin hanyoyin da ake ganin za su bi domin a warware wannan matsala. Zuwa yanzu dai kusan wankin hula ya kai dukkanin 'yan Najeriya dare akan wannan matsala din, domin kuwa zuwa yanzu mun ba da shawarwari tun a baya cewar ƙungiyar malaman jami'o'i ya kamata kai ita gwamnatin tarayya kotu, ko kuma dai ita gwamnatin tarayya ta kai malaman jami'o'i kotu, ko kuma dai su ma ɗaliban su kai su kotu. Ni ma ina ɗaya daga cikin wanda muka yi barazanar kai waɗannan ɓangarori kotu. To cikin yardan Allah ma iya cewa mun cika da farin ciki a wannan sati, domin ko ranar Lahadi ake samun labari da ɗumi-ɗuminsa wanda ya dabaibai ko ina cewar wato gwamnatin tarayya ta riga malam masallaci, domin ko ta tsallaka, ta lallaba, ta yi sandan sandan, ta je kotu, ta je ta maka ƙungiyar malaman jami'o'in nan na ASUU a kotu, inda yanzu haka magana take can kotun wato kotun da'ar ma'aikata, wanda kuma zuwa yanzu har an yi zama na farko, wanda ita ƙungiyar malamai ta jami'a ta nemo kinkima kinkiman masu masana turanci wanda idan suna magana kai ka ce ABC da ya iya faɗowa daga bakinsu, wanda kuma dama ai kinkishewar jami'an ne. To yanzu zuwa yanzu suna da kusan kinkima kinkiman malamai da farfesoshi da mutanen da za su tsaya musu a kotu din, akalla kusan mutum 100. To ko kaga ai turanci zai ji jikinsa. To ita ma a nata ɓangaren gwamnatin tarayya ita ma dai har an yi zaman farko a ranar inda aka daga sauraron karan ya zuwa ranar Juma'a. Idan jibin ran Allah kai mu za a haɗu a kotu domin a ci gaba da wannan zama domin a tattauna dukkanin bangarori. To amma kuma manazarta da masu sharhi akan al'amuran yau da kullum muna jefa wato shakku da kuma ayar tambaya ga 'yan Najeriya. Shin me yake kawo jan kafa dangane da wannan yajin aiki na malaman jami'o'i? Idan muka duba, wasu jihohi sun yi barazana na cewar sun yi wa malaman jami'o'i barazana cewar lalle lalle su janye yajin aiki ko kuma ta dakatar da albashinsu, wanda mutum farko na tilo shine Malam Nasiru El-Rufai da ya fara da jihar Kaduna, wanda kuma tuni aka koma aka ci gaba da gabatar da aka ci gaba da ayyukan jami'o'i din. Haka nan jihar Gombe ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Inuwa Yahaya. To yanzu da dumi ta jihar Kano ita ma ta amsa wannan goron gayyata din na cewa malaman jami'o'i su koma su je su ci gaba da karantarwa inda suka zauna kuma ba su fahimci juna ba tsakanin su. Waɗannan su ne matsalolin da mu tattaɓo su da kuma mu yi magana da shi bakon namu. Amma kafin mu shiga cikin shirin, Gadan-gadan za mu je hutun rabin lokaci, alabashi da muka dawo shirin sai da muka sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar inda na shimfiɗa mana shirin, wato muna tare da Malam Muhammad Ibrahim Gama, shugaban kamfanin ta jaridar ta Dillaliya kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Ranka daɗe, mu ne maka barka da zuwa cikin shirin siyasar mu a yau.
Masha Allah, Malam Abdul Fatah. Masu sauraro, assalamu alaikum.
To wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka yi na yi shimfiɗa a cikin shirin tun farko cewa za mu yi magana ne dangane da batun ƙiƙiƙaƙa, ma'ana je ka da wanda ake ta yi na wato yajin aikin malaman jami'o'i, wanda zuwa yanzu an share akalla wata 7 ɗalibai suna zaune, wanda sau da dama kullum shakkun da ake nuna cewa wannan abun ya fi shafan 'ya'yan talakawa ne kai tsaye ba 'ya'yan masu kuɗi ba, wanda waɗanda suke cikin koda waɗanda suke cikin tattauna da ɓangaren ita wannan yajin aiki, za ga wasu ma 'ya'yansu suna ƙasashen waje suna karatu, kuma ana bikin yaya ɗalibai za ga suna ɗaukan hoto suna sanya su a shafukansu na sada zumunta, 'yan uwa da abokan arziki suna yi musu barka da kuma fatan alkhairi na sanya alkhairi na wannan ɗan nasu. To amma me ya kawo wannan jan kafa da ake ta yi, wanda har zuwa yanzu kan ma me yasa tun farko ba a yanke shawaran a tafi a je a tafi kotu ba, sai da yanzu aka ci kusan wata 7 a wannan shekaran kamar ta riga ta kare ba ɗalibai, mai kare makaranta wannan shekaran kan yanzu ya riga ya wuce shi, mai zuwa bautar ƙasa yanzu ya riga ya wuce shi, duk da dai waɗannan makamantansu. Shin ko tunanin da muke ta yi, shin ko kana ganin cewa akwai siyasa a cikin wannan lamari na yajin aiki na malaman jami'o'i? Ya kai ta wani fuska kake kallon abu?
Malam Abdul Fatah, ba za a rasa siyasa a cikin al'amarin ba. A duk duniya inda ake demokratiya, da zaran wata matsala ta faru a kaka'ar zaɓe, a lokacin da za a sake zaɓe, to waɗanda ba su ke bisa gwamnati ba suna siyasantar da abin. Mun ga wannan abin bayan da aka yi juyin juya hali na Iran, aka kai farmaki samame ofishin jakadancin Amerika, wanda aka kama waɗansu ma'aikatan jakadancin Amerika bisa zargin su da cewa suna aikin leƙen asiri ma ƙasarsu. Daidai kaka'ar zaɓe ne, da kuma a lokacin in ka tuna batun shugaban ƙasa na wannan lokacin Jimmy Carter shi ne yake shugaban ƙasa.
To, labarukan da suka fito daga baya, an ce duk ƙoƙarin da za a yi na a karɓi waɗannan mutanen sai da aka dakusar da shi. To kuma har ma ake cewa an yi wani alkawari na ƙarƙashin ƙasa cewa lallai idan aka ƙi ba da su yanzu, to za mu muku kaza, za mu muku kaza, za mu muku kaza. Kuma an yi wannan zamanin shugaban Faransa irin Mitterrand da sauransu, tsakanin Hezbollah da ita jam'iyyar da take opposition. Na ma an yi, kuma ya ba wa Hezbollah natija mai yawan gaske. Inda matsalan take yanzu shine shugaban da yake mulki yanzu na jam'iyyar APC ba shi ba ne zai sake dawowa ba. To kaga yanzu ana kwasan nauyin ne a dora ma wanda yake neman zaɓe a ƙarƙashin wannan jam'iyyar.
zai taho
Kuma alhamdulillah, shi ma yana da hanyar fita. Za a ce to mai magana da yawan bakinsa ba shi din ba, ko kuma masoyansa suna iya cewa to ai Buhari daban, Tinubu daban. Suna iya kawowa su baje ci gabansu a abin nan a faifai kowa gani. Wani na iya cewa to gaskiya dama 'ya'yansa sun yi karatu ne a waje, shi shugaban da ke shugabanci yanzu. Shi kuma wannan yana iya cewa shi ya yi karatu a waje, ya yi firamare, ya yi sakandare, har ya tafi university. Kowa na iya faɗan dai abin da ya ga dama. Amma abin da ke faruwa shine babban masu fuskantar matsalar shine 'yan makaranta, sannan sai kuma iyayensu. To in malami zai zama ya samu matsala, to ba da yawa ba malaman makarantar ba za a ce suna da matsala da yawa ba. Na farko, sun kafa foundation na sama ma malaman makaranta masu zuwa 'yanci. Abubuwan nan duk da suke nema yanzu, ko ba a ba su ba, malaman nan gaba za su nema. La'alla kuma lokacin sai ɗalibai sun fito da first class, sun zama malaman jami'a, nan ne su ma za su ga cewa ashe wannan rigima da ake yi ana yi domin su ne. Za ga lecturorin wani su yayi ritaya, wani su kuma da zarar ya samu wani mukami na komawa ministry ko komawa wani office kawai zai amsa. Saboda haka kaga kenan su gida ne wanda suka daɗe a ciki kuma suka san ko ina na gida. Su suka san ƙwan lantarkin da baya ci, su suka san banɗakin da baya flushing, su suka san komai da komai. So saboda haka yanzu su malaman makarantar a lokacin da yake mutane ne masu ilimi da yawa, sun ƙi su kai magana kotu, domin a fahimtar 'yan Najeriya ita kanta kotun akwai mai murɗata. Ba za mu ce kotun tana ƙarƙashin gwamnati sai abin da gwamnati ce mata take yi ba. Mu aza cewa ita kotun tana cin gashin kanta, amma akwai abin da za ta nema wanda yake ba nata ba ne, sai ta roƙa ake bata. A zamanin jamhuriya ta biyu an samu matsala tsakanin babban alkali na koli a jihar Borno, inda ya samu saɓanin ra'ayi da gwamnan wannan lokacin. Da gwamnan ya ga ba abin da zai masa, yayi yayi duk abin da zai ya rasa, sai je ya yi dabarar ya daina biyan wayan gidansa, ya zama bai da hanyar da zai sadarwa. Da aka kara kama abin bai dami shi mai shari'a Kalu Anya ba, bai tasiri ba, sai sake yanke wutar lantarkin gidansa. A lokacin kuma na san dai akwai wutar lantarki ba masu kasuwar masu janareto ba ta buɗe ba a wannan lokacin. Kaga rigimar da aka samu da Kalu Anya da Gwani, kaga a lokacin sai ya zama kamar giwaye ne guda biyu suke faɗa, sai ciyawa ta ɗan sha wahala. To yanzu su malaman sun sani cewa sun bi duk hanyar lalama, sun bi duk hanyar da ya kamata su bi. To kuma ba su ci nasara ba, kuma suka tsaya a kan bakansu cewa su ba za su koma ba sai bukatunsu sun biya. To kaga ita gwamnati ita ne ta ɗauki magana ta kai ƙara kotu. To yanzu mun sani cewa a ƙasar nan akwai lauyoyi waɗanda suke ganin cewa abin yake musu zafi, yake musu kaikai, amma ba ta inda za su taimaka sai an je fagen su. Shi yasa kaga lauyoyi da yawa yanzu sun yunkuri, sun zo suna so su kare ita ASUU. Sun kare future na ƙasarsu, a na yaransu, sun kare future na jami'o'i din, sun kare future na dukkan wani abin da ka iya zuwa dawo wanda zai yi ma jami'o'i sartse. Wanda yanzu a kotun ma abin da ma ba a bijiro da shi ba suna iya bijiro da shi, don da suna duban ahammu, suna duban muhim. To yanzu kenan za a tattara da muhimmi din da ahammu din duk a kawo su gaban kotu. Kuma sannan gwamnati, sai an gama shari'an za a ga gwamnati shin ta harbi kanta a kafa ne Domin tun da ta ƙi yarda, yanzu idan kotun da ta kai ƙara, in aka maka ta da ƙasa a wajen wannan kotu ɗin, yaya za ta yadda ne ta yi abin ko kuma ba za ta yadda ba? To kaga nan ma kenan wannan zai zo ya fallasa gwamnatin a nan gaba. To wannan kenan. So kasancewan ASUU suna yajin aiki a daidai kaka zaɓe, to wannan ma wani abu ne wanda jam'iyyun adawa zan ci karansu ba babbaka akan wannan. Sai dai kamar yadda na gaya maka, inda rawan zai kare kawai a wajen kururuwa da rawa da kuma washi da kuma wasa kai da kirari, inda anan kawai zai tsaya ci ne, ba shugaban da suka fara wannan matsala din a zamaninsa ba ne zai ci gaba. Shi wannan shugaba Janar Buhari wanda suka fara wannan aiki a lokacinsa zai tafi ya bar Aso Rock ɗin gurungum. Gidan hayansa na dab da kuɗin hayansa na dab da karewa, kuma mai ba da haya a wannan gidan wanda ya ba shi haya ya ce iyakacin dama shekarun da na baka kenan, ba zan sake canza ba. To sai dai wannan mai jam'iyyar APC za ta faɗa, shin za ta iya cewa abin da ya yi Tinubu shi ya yi Buhari, ko kuma ba za ta iya faɗa ba? Domin saboda abin da ya yi Tinubu ba shi ya yi Buhari ba, domin saboda akwai dalilai da yawa da za ka ayyana. Na farko za ka ce Buhari, ka ce dan arewa ne, in ka ga dama kuma ka ce Bafulatani ne, in ka ga dama ka ce tsohon soja ne. Shi kuma Tinubu duk yadda kake za ka ce shi dan kudancin Najeriya ne, sannan shi kuma Bayarabe ne, sannan shi kuma da siyasa aka san shi. To kaga akwai lokacin da ko ka haɗa su ba za su haɗu ba, akwai layi mai ƙarfi ko katanga ta ƙarfe a tsakanin su. To ya za a yi ita kuma jam'iyyar PDP ta ci ta yi amfani da wannan har ta ci karanta babbaka, har yadda za ta yi zawarcin zukata masu jefa zaɓe domin ta samu kuri'a irin wannan hali? To nan kuma dole a zo a samu gwanayen magana da za su ce to abin da ya ci doma a bai barin awai, abin da ya Buhari shi ya Tinubu, tun da dai ma'ana a ƙarƙashin jam'iyya ɗaya suke. Wannan dai kawai zai ba wa 'yan siyasa masu wayanda suke so su shigo dukansu sabbin shiga, wato wayanda suke nema su karɓi hayan fadan ASUU, wannan zai ba su dama, ya ba su aiki, ya kuma nuna musu, ya ƙara gwada musu dabarun kwatan ƙuri'a ko ƙuri'u ta hannun talakawa, ta hannun magana. Kamar kaga Amerika, shugaban da iya magana shi yake cin zaɓe, ko da yake tsarin siyasar su daban take da namu. Ma'ana ba shugaban Amerika da zai ce zan muku hanya ko zan sa muku ruwan famfo ko zan muku kaza, wannan ba nasa ba ne kawai. Mafi yawa ma abin da shugaban Amerika zai faɗa ya yi tutiya da shi shine ya ce to ba zan bari a rena Amerika ba a fagen duniya, ƙasashe dole su darajta mu, su girmama mu, sannan kuma dole dola ɗin mu ta yi ƙarfi da sauransu. Kaga wanda a nan har yanzu domin ci ba muna magana inda shugaban ƙasa zai ce zan inganta muku kaza, zan inganta muku kaza, domin kuɗaɗen inganta suna hannunsa. Kenan yanzu za mu ga zalaka da fasaha da iya magana ko rashinta, da kuma iya jifa da kare kai da gociya a wajen kar jifa ta samu waɗanda ake jifa ɗin, da kuma mai da martani, har ma kuma abin zai zamanto ya yi muni, har za a koma personality, ma'ana za a koma ga rayuwar Tinubu, za a koma ga rayuwar Atiku. A zo a yi ta faɗin maganganu a kansu waɗanda ma wa'insu bai dace a faɗe su a cikin a gidan TV da kuma gidan rediyo ba, amma duk za a faɗe su. Amma kuma wannan batun ASUU da rashin tsaro da sauransu, gaskiya kasuwar magana a kansu zai buɗe, wanda yake so ko masu jefa ƙuri'a za su sa hankalinsu su ji ta yaya, domin sun san babu tsaro, sun san kuma ASUU na yajin aiki. To shin wanda ASUUn ke yajin aiki a ƙarƙashin gwamnatinsu, me za su faɗa masu jefa musu ƙuri'a? Kaga za su gaya musu sababi ne. Shin za su ce gwamnatin yanzu ta riga ta ba wa ASUU duk abin da take buƙata, ASUU ne take komawa aiki? Ko kuma in suka ce an gaza ba su abu kaza, to laifin na waye? Shin za ka bambance Buhari da jam'iyyar APC? Za ka ce jam'iyyar APC daban, Buhari daban? In ka ce duk abu guda ɗaya ne, to ka jawo wa Tinubu a rashin rasa ƙuri'a a waɗansu fannoni. In kuma ka ce a'a, akwai bambanci tsakanin jam'iyyar APC da Janar Muhammadu Buhari, to kaga kenan za ka daɗe kana magana kafin jama'a su yadda. Amma kuma idan har suka yadda ɗin, to ya nuna cewa dai har yanzu dai ƙuri'an dai a tsaye take a waje guda. Waye a cikin gudu da za a yi, waye zai sauri ya je damƙi ƙuri'an? Don wannan kaɗai bai isa ba.
To waɗannan su ne abubuwan da za su bijiro a lokacin kamfen da aka kusan ake dab da fara a kwanakin nan. Wannan ɓangaren siyasantar da maganan kenan.
Na to, amma kuma me kake ganin, me hasashen ka yake nuna abin da zai iya faruwa a kotu din? Kana ganin ya za a yi, ita gwamnati za ta yadda ta, misali idan aka ce misali an ba ta rashin gaskiya, za ta iya yadda ta mayar wa ASUU ta ba su haƙoƙinsu da suka yi na wayannan watanni din? Ko kuma me kake ganin cewa idan ASUU ta ce a gwamnati ce take da gaskiya, to ASUU za ta yadda ta haƙura ta dawo ta ci gaba da aiki ba tare da an biya ta wannan haƙoƙin ba?
Wataƙila ita ASUU ɗin, domin tana tattare da masu ilimi a cikinta, ta fahimta dai masu ilimi a cikin ASUU ɗin, to tana iya cewa to ita ce ke yaye lauyoyi a Najeriya, ya kamata kuma ta yi wa kotu da'a ma dama ta gamsu da hujjojin da kotu suka ba da, wakila ASUU ta abu. Amma idan gwamnatin Jiran Buhari ta bijirewa wannan ka'ida na kotu, ba sabon ba ne ba, ai sun yi haka a case na Sheikh Ibrahim Yakub El-Zakzaky, an ce a sake shi, taki. Kotun farko ta yi, sai da kotu ta biyu ita ma ta yi, da kyar ma aka yarda da haka. Akwai wanda aka yi ta cewa to ya kamata a ba da belin su, kuma gwamnatin ta ki. Ka kenan in gwamnatin Buhari ta bijirewa dokan da ko kuma shari'ar da kotu ta hukunta na bata rashin gaskiya akan wani abu, in ta bijire wannan abun, kaga ba sabon ba ne, ba yau aka fara gani a gwamnatin Jiran Buhari ba. Sai dai abin da zai zama babban abun kunya, a ce an kai ASUU ƙara an kuma yi galaba a kanta, tunda an ba ta daman ta je ta ɗauko lauyoyi. Ko mun ga zuwa yanzu mun ga irin lauyoyin da suke goya ma ASUU ba, a ce duk da sanin su ɗin nan an kada su a kotu. Mun tabbata sai sun sosa duk inda yake wa ASUU kaikayi a wannan kotu din, domin su nuna cewa ASUU tana fama da yunwa da mayata da rashin kwanciyar hankali, domin kotu ta karɓa mata haƙƙinta. In har suka faɗi a wannan, to babban abin kunya shine ASUU ta ƙi karɓan abin da kotun ta ce. To kuma ga dukkan alamu da wuya masanan ASUU su yarda su yi wa kotu biris. In dai kuma in aka yi haka, shugabannin kotun su za su ce to alhamdulillah, sorry, shugabannin ASUU za su ce alhamdulillah, mun je kotu, mun yi iyakar mu, kotu ne yanzu ta ba mu rashin gaskiya, saboda haka mun yadda mun yi da'a ma dokokin Najeriya, mun koma aiki. Abin da kenan zai ba abin nan zai ba azu, domin shi kansa alkalin da lauyoyin duk jami'o'i suka yi su suka amsa sunan.
To ba ga wannan labarin, mu fada labarin da shugaban kasa Muhammadu Buhari yake cewa gwamnati ta yi namijin ƙoƙari idan aka yi la'akari da dan abin da take samu wurin tafiyar da al'amuran ƙasar nan. Wanda Buhari ya yi kalaman nan yayin da yake jawabi a gidan gwamnatin jihar Imo da ke birnin Owerri a ranar Talata, bayan buɗe wasu manyan ayyuka da gwamnati Hope Uzodinma ya yi. Shugaban Buhari ya ce gwamnatinsa ta yi ƙoƙarin gudanar da ayyuka da dama duk da kuɗaɗen da take samu ba su taka kara sun karya ba. Hakanan kuma wannan gwamnati ta yi namijin ƙoƙari sosai, dole ne na faɗa, saboda waɗanda alhakin fadar hakan ya rataya a wuyansu ba sa yin haka, ban san me yasa ba, in ji shugaba Buhari. Ya ce waɗanda alhakin ya kamata su ce Buhari ya yi ƙoƙari ba sa faɗa. Ya ce kuma bai san me yasa ba. Ya kuma jinjina gwamnatinsa bisa nasarar ta samu na wato gurgunta ƙungiyar masu tayar da kayar baya ta Boko Haram a kudu maso gabas, rikicin da ya ce gadaye daga gwamnatin PDP a shekara ta 2015. Hakanan shugaba ya kuma jinjina gwamnan jihar ta Imo kan gayyatar shi a karo na biyu cikin shekara ɗaya don ya buɗe ayyukan da ya tayar. Mu dubi waɗannan kalamai na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da irin abin da ya faɗa na cewar gwamnatin su ta yi abin a zo a gani. Me kake ganin Buhari yake so ya, shugaban ƙasa yake so ya ce?
Na farko, wato abin da aka san shi akai shine dama magori ne shi mai wasa kansa da kansa. A lokacin da kaga sai kai ne kaɗai ke wasa kanka, to ya nuna baka biya wa waɗanda kake mulka buƙata ba. Kuma yanzu ya gaya mana, ya ce ɗan abin da ake samu, kaga abin da ya rage a cikin abubuwan da yake faɗa a da, cewa gwamnatin da ta gabata duk ta wawushe komai da komai, su ɗan kaɗan suka samu. Kaga yanzu an yi shekara ɗaiɗai shida zuwa bakwai ko? To kaga yanzu ba zai faɗi wannan magana, wannan magana ko ya faɗe ta ba za ta karɓo ba. Me yasa jama'a ba su yadda cewa an yi musu wani abu ba? Shine abin tambaya din. Me yasa jama'a suka gaza yadda? Me yasa ba su faɗa? Domin mutum ne ya baka singileti, to kuma gobe da ya zo sai ya ƙwace riga ka da wandon kai, barka da singileti, iji sunan wanda aka bari haka tsirara yake. To ko gwamnatin ta ba da da hannu dama, takan ƙwace da hannu hagu, ka gane? Saboda haka ba ta inda talaka suka samu sa'ida, suka ji daɗi, suka amin. Duk abin da suke saya a zamanin gwamnatin da ya ce an gaji rigingimu a wajenta, duk abin da ya ce an gada a lokacin, to tabbas za a samu cewa yanzu Abin da suke siya a wannan lokacin ya ninku da ninkin ba ninki, in ma bai ninku da kashi 100 ko kashi 200 ko kashi 300 ba. Saboda haka la'alla shi da yake zaune a Aso Rock ake ciyar da shi, ake ciyar da shi, bai san kuɗin biredi, bai san kuɗin ruwa, bai san kuɗin man fetur, bai san kuɗin wannan da wannan da wannan ba, wanda za a iya irga maka su sun fi sau sun fi shurin masaki yawa. To shi la'alla sai ya ce maka ya ci gaba, amma la'alla sai ya bar Aso Rock, sai ran da kuɗin hayan sai kare ya fito je zauna Daura. To a ran nan ne zai gane cewa wato ashe akwai bambanci tsakanin wanzami da mai yankan farce. A wani lokacin ne zai gane wannan. Saboda haka dole shi ɗaya ne zai iya cewa abin da yake yi ci gaba ne. In shimfiɗa hanyoyi ne, to waɗansu shimfiɗa kamar shi Hope Uzodinma ɗin, in hanya je ya buɗe, in kuma ma kama kan gidaje ne. To amma ko da kuɗin da za a biya a yawo akan wannan hayan daga wani gari zuwa wani gari, to an ƙara ma talaka masifansu. Duk abin da aka yi, in wutar lantarki ne ya karu, in waya ne, kuɗin kira da waya ne ma ya karu, duk abin da ka sani an ninninka shi ninkin ba ninki. To la'alla shi ne magorin. Magori kuma dama an ce me yake yi? Wasa kanka da kanka. So kaga rashin ganin wanda zai wasa shi a wannan lokacin, kuma yanzu lokaci ne da zai ji gaskiya, ba lokaci wani da za a ce yanzu ya ƙare shekara 8 saura shekara 4. A wannan lokacin ma za a samu masu wasa shi. To yanzu fa da ya fita, ya fita kenan. Daga kwanakin nan zai fara ganin ana faɗa masa gaskiya. Inda bai jin cewa talaka na wahala ko kuma talaka na kushe shi ko talaka na cewa bai yi komi ba, to yanzu fa zai riƙa ji a kowane lokaci, domin yanzu ranar wanka ne, ba a ɓoyen cibi.
Na'am. To baya ga wannan labari, mu dawo mu leƙa jihar Kaduna, inda gwamnoni na arewacin Najeriya 19 tare da sarakuna suka yi zama, suka yi wani tattaunawa dangane da batun samar da wato 'yan sanda na jiha. Idan ka kalli ma'ana 'yan sandan jihohi tare da tasirinsu da kuma kana ganin cewar shin haka din yanzu arewacin Najeriya tana buƙata? Idan muka lura da can yankin kudu, za mu ga cewar yankin Yarbawa su ma sun kirkiri Amotekun da ɓangaren da irin waɗannan abubuwa. Me kake ganin alfanun kirkiran 'yan sandan jiha?
Kirkirar 'yan sandan jiha yana zuwa daga gazawa 'yan sandan ƙasa ne na baki ɗaya, ko ba gane ba. Kirkiran su da can ba wanda yake kushe wannan sai arewacin Najeriya. To yanzu kuma dole ba don daɗi ba ta sa sun dawo suna cewa su ma za su yi. Su da aka cewa Amotekun ya saba da dokokin ƙasar nan, suka ce to ai a jihohin arewa sun kirkiro da Hizba. Shi ma kuma waɗansu, don za a ga yanzu ɗan Hizba a Kano yana da hurumin ya shiga kantin mutum ya kama wani abu, wanda kuma dama hurumin ɗan sanda ne kaɗai. To kaga yanzu abin da ake cewa community policing ko kuma state police, kaga yanzu yan arewa sun fara sa masa albarka, sun fara cewa su ma za su dace wani, amma ala dole ba dan daɗi ba. Sai dai idan Yarbawa suka ce za su yi wannan matsala, su Yarbawa sun haɗu ne sun ayyana maƙiya, na waje shine maƙiyi. Idan da zaka je Osun State, sai dan sanda ya kama ka ya ce maka kai daga ina kake, sai ka ce daga Lagos State kake, to kaga zai ce maka kai Bayarabe ne dan uwansa, zai ƙyale ka ka wuce, ko ba gane ba. Amma da zai kama sai ka ce daga Kano ne, ya za ka yi? Kuma dan sandan ƙasa zai rasa tasiri in aka yi wasa. Akwai wani mutum, wani aboki na dan kudancin Najeriya ne. Kullum yana ce mini, tun wannan ina maka magana tun zamanin Janar Abacha, muna tare da shi a Lagos, sai ta kullum yana ce mini state police, state police, state. Yana cewa yana da burin zama shugaban kasa. Kullum sai ce mini yana da bukatan cewa in ya zama shugaban kasa sai ya kirkiro da 'yan sandan jiha. Duk da shi ya manta cewa kowace jiha tana cin gashin kanta, ba za ka tilasta wa kowace jiha ba. Sai ran nan za mu yi tafiya zuwa Port Harcourt daga Lagos, sai aka ba shi escort na ɗan sanda. So duk inda muke wucewa, da sun ga ɗan sandan nan shikenan sai mu wuce. Sai na ce masa, "Mr. President," sai ya ce na awa ne. Sai na ce masa, yanzu jiha nawa muka wuce? Ya ce mun wuce Lagos, mun wuce Delta, mun wuce Benin, mun kuma shigo bayan su za mu tafi Port Harcourt. Na ce to akwai inda ka tsaye da mu? Ce babu. Na ce to inda an kirkiro state police, to in ka ɗauko ɗan sandan Lagos, kana jin da mun wuce Lagos ba za aikin sa ya kare, za ka sake ɗaukan wani ne?
aikin sa ya
Sai shiru. Ya ce a amma fa kana ka canza min tunani. Na ce masu kaga kenan matsalolin da wani lokaci kukan arewa wayansu abubuwa bai zan sentiment, amma yanzu arewa tana ga yaƙi yana gab da cinye ta ne.
Ka ko idan ka fada cikin ruwa, ko takobi aka baka, sai ka amsa. Arewa za ta amsa dole, ba dan daɗi ba. Amma yanzu a tambaya, idan wannan buri nasu ya cika na cewa ya kamata a samu polis na jiha, muƙaddara in wannan shine bukatansu, to bari mu dubi ɗan kaɗan daga cikin matsalolin da ka iya tasowa. Yanzu ranar da ɗan Kano ko ɗan Bauchi ko ɗan Kaduna ko kuma ɗan Benue yake ya zo yana wucewa ta Plateau, ranar da ake yaƙi, ake faɗan ƙabilanci a Plateau, to me zai zama makomarsa a wannan lokacin?
Shi wannan bakon.
Da shi wannan, mukaddara ni ne ɗan Bauchi, zan tafi, zan biya ta Jos, sai na bi ta Riyom ko kuma na bi ta abin nan, na bi ta wannan ɗaya hanya ɗin nan ta ko wanda za ta kai ni kamar Barikin Ladi ko wani waje. To me matsayina a wajen police na jihar Plateau? Awalan dai tasirin addinin Kirista na da tasiri a jihar Plateau. Kabilanci kuma na da tasiri a jihar Plateau. Kuma wa aka fi tsana a yanzu a cikin kabilun? Ni ba Fulatani ne. To me zai zama makomata? Sannan ana faɗa tsakanin Jukun da Tibi. To kuma ɗan sandan da ke Benue ya zai yi da su? Jukun na Taraba, shi kuma Tibi na Benue. In kuma yanzu aka samu 'yan sanda a can, mun tabbatar da zarar an ce za a yi recruiting 'yan sanda, to Tibi za su fi yawa a Benue. To saboda haka ya zai in ya kama Jukun a boda? Ya shi kuma Jukun zai in ya kama Tibi a boda? Kuma wace duniya za a kai su a mayar da zukatan su fes, babu kabilanci, babu matsala? Sannan kuma ga nan Kaduna yanzu, idan ana rigiman addini yanzu, idan ni da kai yanzu muna wucewa muka kai Gonin Gora, inda ake cewa Bermuda Triangle ma musulmi, to me zai zama? Me ya matsayin mu zai zama? Kuma yanzu idan misali suka kashe musulmi ɗaya, aka tura 'yan sanda, in mafi yawan su musulmai ne, wani irin barna kake tsammani za su yi? Sai abin da ranka ya sawwala. Sannan kuma shi ɗan Southern Kaduna idan yana tahowa, muƙaddara ta ya biyo ta Zaria, ko kuma a ce shi ɗan makaranta ne ya biyo ta Tudun Wada, ko kuma ya biyo ta Kawo, to me kake tsammani? Tunda nan ma idan Kirista ya biyo ya lokacin rigima ya zama abinci, to me zai faru? To kaga kenan waɗannan akwai mishkiloli masu yawa. Umulere a ƙasan Inyamurai yanzu idan kuma akwai rigima a wannan wajen, ya za a yi? Duk jihohin ƙasar nan, ko kuma a ce Ife da Modakeke, Ife da Modakeke duk gari ɗin, amma hanya ne kawai ta raba su. Idan ka shiga ga nan Modakeke, nan kuma Ife, amma sai da aka yi shekara wajen 4 ana ɗauki ba daɗi, ana kashe kashen don dukkan su Yarabawa ne. To nan kuma idan aka yi 'yan sandan jiha, ya za a yi? Duk da in suka fuskanci wani ne suke da haɗin kai, amma in suna tare kuma kowa ta kansa yake yi. Ko ka gane ba? Yanzu kuma in ka koma Katsina ko kuma Zamfara, inda yanzu Bafulatani ya fara zama kaman maciji, kaman kumurcin maciji, to nan kuma idan aka ce za a yi 'yan sandan jiha, waye waye za a fi ɗauka? Kuma idan an je riga Fulani, ya za a yi? Kaga nan ma akwai matsala. Wanda yanzu a wani wajen ma in dai ba a cikin gari kake ba, za ka yi Fulatanci ba. In kai Fulatanci za a ce to gashi kashe mutum za a yi. To yanzu ya za a yi? Kuma wani lokaci ake da shi a yanzu yadda za a fayyace a rawar da ɗan sandan federal zai taka da kuma rawar da ɗan sandan jiha zai taka? Menene bambanci tsakanin su biyu? Sa'an nan kuma yaushe talakawan ƙasa za su fahimci cewa ga inda hurumin ɗan sandan jiha ya tsaya, ga kuma inda na federal ya ɗauka? Sannan su ma za su yi kurkukun su ne na daban inda za su riƙa hukunta mutane? Da mun tabbatar cewa za su samu cell cell a barikokinsu, to amma ya za su yi? Su kuma za su rage ma 'yan sandan federal ƙarfi ne ko kuma ba za su rage masu? Kuma in za a ma yi a gyara ne yadda ta yi zai iya samuwa, yake samuwa a wata duniya, to shekara nawa za a yi talakawan ƙasan nan zai kai da talakan kudu ya gane, talakan kuma arewa ya gane? Kuma ran da kuma aka kama Bahaushe yanzu a kurkukun Enugu, a ce ya ketara ya shiga Obollo-Afor, wanda yake shine boda tsakanin arewaci da kasan Inyamurai da kasan Ibo, to kuma ran da aka kama shi kuma idan aka je shi kuma wani irin hukunci za a mashi? Awalan ba dan kasa ba, dan jihar ba ne. Yanzu kenan tasirin jiha Zai fara tun daga wajen zartar da dokoki, wanda kuma yanzu haka ba haka abin yake gudana ba. Saboda haka wani irin abu za a yi? To kuma yanzu a ce in aka ce Plateau suka yarda su yi 'yan sandan jiha, sai kuma Bauchi ta ƙi yarda ta yi. Kuma idan Bauchi ta yarda yanzu misali, to ya za a yi da rigimar da ake samu tsakanin musulmai da wanda ba musulmai ba a yankin Tafawa Balewa? Kaga nan ma akwai matsala.
Akwai matsala.
Shi ma kansa ga matsala kamar wanda ya wuce cikin Cas ba. To nan kuma ya za a yi nan ma? To kaya kenan idan akwai kabilanci tsakanin wannan kabila da wancan kabila, da zaran an samu rigima, ya danganta su wane ne suka zo wannan wajen. Kai kenan daga ganin wannan dan sanda wanda ba kai ba, wanda ba kabilar ka ba, kai ka san ba za a ayyana maka gaskiya ba. Duk da wani zai ce mun akwai dokokin kasa wanda yake suka fayyace, amma a dokokin kasan ai ba zai hana kuma a samu matsala ba. To waɗannan dai matsaloli ne wanda za su karu, su tumbatsa, su yawaita, kuma su ƙara sa ƙasar cikin wani hali na kakani kai. A jihohin arewa dai la'alla inda zai yi da su da sarakuna, in kuma suna maganar 'yan daba ne kawai, ba wai 'yan sanda ba, 'yan daba ne, to dole a ƙarfafa dokokin da suka sabunta su da aikin da ya kamata su yi. Ba wai kawai in suka tsare ni da ni da kai a cikin mota a wajen Kafur ko a wajen Kankiya su ce da ni da kai Fulani ne, ya kamata a kashe mu ba, wanda kwanakin ba an fara irin waɗannan abubuwa. Saboda haka dai kuma wace makaranta za a kai su? Kuma idan za a ɗauka, wani mukami za a ba, wato wace mustawa ta ilimi za a yi amfani da ita kafin a ce an baka kai mutumin nan ɗan ƙato da gora ne, amma yanzu za a ba shi bindiga a sahale masa kashe wanda ake ga hadari ne ga ƙasa. To shi kuma wani mustawa na ilimi za a kai shi? Wace makaranta kuma za a buɗe, kamar yadda ake da police college ko kuma Nigerian Army? Shi kuma wace makaranta za a kai shi a gwada masa ga dokokin Najeriya, ga fa kisa, ga abin matsayinsa, ga kuma matakan da ake so a ɗauka? Duk wannan kaga ya kamata a san su. In ko ba a yi su ba, za a ɓata shekaru masu yawa ne ana kashe-kashen juna, shi kuma ya haifar da wata fitina ta kabilanci.
Na'am, to masha Allah. Ba ga wannan, za mu karkare da labarin da ke faruwa na rikicin cikin gida tun lokacin da aka yi zaɓen, wato fitar da gwani, zaɓen da aka yi na shugabannin jam'iyyar ta PDP, ake ta samun matsaloli da shi wanda ya zo na biyu a zaɓen, wato a gwamnan Rivers, wato Nyesom Wike, wanda kuma a yanzu duk da rikicin cikin gida da na jam'iyyar PDP da yake ballewa cinye, shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa da ta Iyorchia Ayu ya mika ragamar jam'iyyar hannun mataimakinsa na arewa, wato Umar Iliya Damagum. Mai baiwa Ayu shawara na musamman a fannin yada labarai da sadarwa, wato Sama Imobe, a yammacin Talata jiya kenan ya sanar da cewa wato Ayu zai bar ƙasar nan har zuwa ƙarshen wannan wata da muke ciki, wanda kuma ba a bayyana ina zai tafi ba, kuma ba a bayyana dalilan tafiyansa ba. Ya kake ganin wannan lamari bayan da akwai rikicin cikin gida, wanda har shi Nyesom Wike yana ɗaya daga cikin sharuɗan da ya bar na cewa lalle dole sai dai a cire shi shugaban jam'iyyar ta PDP? Yanzu kuma kai tsaye ga waɗannan ababe, duk da an samu musayar kalamai tsakanin shi shugaban jam'iyyar ta PDP tare da shi wato gwamnan jihar Rivers. Ya kake ganin wannan matsala din?
A na sha bayyanawa a irin wannan wajen da wa'insu wajaje cewa Wike harbabben bauna ne. Bauna ne aka harbe ta a inda ba za ta mutu ba, kuma tana da ƙarfin hankaɗe kowa ne ya zo gabanta. Wike yana da ƙarfi kamar biyu ko fiye da haka. Awalan, shi kansa ba kan wallasa ba ne, bakinsa ba kasafi bakinsa yake haila ba. Sa'an nan kuma bai ganin girman mutane da yawa. Wa'anda yake ganin girman su sun karanta sosai fiye da wanda bai ganin girman su. Na uku, yana da kuɗi. Akwai kuɗi mai yawa a hannunsa, wanda har waɗansu gwamnoni sukan kai masa raraka su kuma samu su je su yi masa maula ta sidi maula ta balaraba. In haka ta faru, sannan kuma yana da ƙarfin faɗa a ji, domin saboda tabbas ko 'yan jam'iyya za ka ce kashi 80 sun in ka keɓance sun ce za su yarda cewa an masa laifi, an masa laifi, an ci an sha daga wajensa, aka komai da kwanuka bayan an ci an sha, kuma ba a ce masa an gode ba. Ba amma ba a ce mashi an gode ba, sai aka hada da zagi. Sa'an nan kuma maganganun da yawa Iyorchia Ayu, irin amsan da Iyorchia Ayu ya masa, ya martanin da ya maida masa, ya nuna cewa ya saba da yadda shugaba ke fuskantar na ƙasa da shi. To sa'an nan kuma saukan Walid Jibrin ya nuna cewa Wike ya sussuka, ya samu tsaba, saboda haka sai ya ga ƙarshen faɗan nan.
Kaga kenan tun da guda ɗaya ya sauka, to ya kamata ɗaya ma ya sauka. To kaga wannan abu ne da jam'iyyar PDP za ta zauna ta duba, ta kasa a faifai, ta kira ƙwararru wayanda suka gwanance, suka gane yadda ake warware matsala, yadda ake warware muskila idan ta taso. Wannan abun kuma idan ba sun yi hankali ba, Wike ba zai iya fita ce ya bar jam'iyyar nan ba. Domin menene? Domin wato ɗaki bai tashi ya bar ragaya, domin saboda ya yi abin da ake ce masa duk tarakun da ya ɗana a ƙarƙashin jam'iyyar ya ɗana, kuma babu hanyar da zai yanzu ya mai da su wata jam'iyya. Gwamnan da ya tsayar ya gaje shi a Rivers yana ƙarƙashin jam'iyyar PDP ne. Ko ya sha giyar wake, dole nemi gwamnan da ya assala ya ci zaɓe. In ba haka ba, gwamnan da ya kafa ya ci zaɓe, in ba haka ba, gwamnan maƙiyansa wanda yake sun fi na waɗanda yake ganin maƙiyansa ne a jam'iyyar PDP za su fi su illa sau dubun dubata gare shi.
Na to ina ji akan wannan gaba din zamu dan je hutun rabin lokaci, alabashi da muka dawo shirin sai ya dara. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun da muka faro shirin tare da matsalar na wato yajin aikin ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU. Daga bisani kuma muka dubi kalaman shugaban kasa Muhammadu Buhari da ya a jihar Imo na cewar gwamnatinsa ta zo ta yi abun a gani, wanda ya dan samu dan wani abu kaɗan da bai taka kara ya karya ba a gwamnatin da ta wato gabata. Sannan kuma muka dubi wato taron gwamnatin da suke da sarakuna a jihar Kaduna na ke samar da wato 'yan sanda na cikin wato 'yan sandan jiha kenan, kowace wato jiha ta mallaki 'yan sanda, inda ya gangaro da mu ga rikicin PDP, wanda ba mu gama da rikicin PDP ba. Za mu dasa aya dan daidai wannan lokaci, za mu dan je hutu rabin lokaci, wanda kuma shi zai ba mu dama mu ba ku dama kuma ku shigo cikin shirin ku bayyana naku ra'ayoyinku amma akan abin da muke tattaunawa akai, tare da fatan za ku ci gaba da kasance tare da mu. Sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sakitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun ji yadda muka faro tattaunawa tamu har zuwa yanzu, wanda kuma bakon namu shine Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban kamfanin jaridar nan ta Dillaliya, kuma mai sharhi akan al'amarin yau da kullum. A yanzu kam za mu daura dangane da batun nan da muke tattaunawa kafin zuwa wata rabin lokaci. Kafin nan mu fara ba ku damar shigo a cikin shirin, wato muna tattaunawa ne akan wato matsalar nan da ta kunno kai a jam'iyyar ta PDP, wato tsakanin Wike da kuma wasu 'yan jam'iyyar. To ranka dai, barkamu da dawowa.
Yau barka malam.
Tare da fatan zaka daura mana a inda muka tsaya kafin zuwa wata rabin lokaci.
Eh, wato in akwai abin da ke damun jam'iyyar PDP, ita ce wani ciwo wanda ake ce masa wikesanci. Wikesanci in ba su hankali ba zai zama ciwon kansa da zai ba su matsala a ranar zaɓe, har su je su faɗi a zaɓe. A wannan lokacin ba wannan matsala ake fata su fuskanta ba. Matsalan ya za su yi su ƙwace jihohin da suke da shi, a ji da cewa ƙarfinsu yanzu a ƙasar Inyamurai ne da kuma South South, wato ɓangaren Niger Delta. Idan ka duba cewa a ƙasar Inyamuran kansa, to yanzu an samu wani mutum da yunkuro da a cikinsu a cikin wata daga wata jam'iyya ya ce yana son shugabanci, kaga ko ba komai zai raba masu ƙuri'u kenan. To sa'an nan kuma wato South South ɗin kanta, inda ake tinkafan South South ɗin ne, Niger Delta ɗin ne ta hakika, wato yankin Isaac Adaka Boro ba samu mataimakin shugaban ƙasa ba. Domin kana neman ina South South ɗin take da sauransu, sai ka ce a wannan zaka ce Ijo, tunda su ne suka haɗe suke da kusan kowa a wannan yanki nasu. A nan ne ma ko da yanzu batun Niger Delta suke na cewa su riƙe mayukansu da sauransu, a Wato ya faro ne daga wajen wani mutum da ake ce masa Isaac Adaka Boro, mutumin Kayama, wanda yake Kayama kuma yau tana cikin jihar Bayelsa. To kaga sai aka samu wani a yankin Niger Delta din ma, sai aka samu wani dan bitsami, wani Inyamuri, amma kuma dan bitsamin Inyamurai, wanda Inyamuran da kansu ke ce masa Inyamurin kan hanya. To kaga kenan aka ɗauko Barbaran Yanyawa, shi ba ɗan Niger Delta kai tsaye ba 100% ba, shi ko ba Inyamurin 100% ba. To kaga yanzu sai ake ga cewa kamar wannan Barbaran Yanya aure wanda ya fi Barbaran Yanyawa na iya ba da tasiri domin a kwasa a ƙasar Inyamurai, sannan kuma a kwasa a Niger Delta. Amma kuma sun manta duk jihohin Niger Delta suna da minista da ke wakiltar su a wannan gwamnati ta APC. Kaga kenan nan ma akwai matsala. Wannan ba abin da za su yi zauna suna bata lokacin su akai bane na wannan cuta din ta wikiyanci, wanda in aka yi wasa za ta zama kansa. Amma yanzu wani abu mai daɗi shine na cewa shi Iyorchia Ayu ya ce zai yi tafiya, kuma ya damƙa wa mataimakinsa dama.
na taimakinsa
To shi Damagun la'alla ko zai iya dame wannan cuta, haɗe ta ta mutu gaba ɗaya, ko zai mata magani, to ba a sani ba. In ci gaba?
Eh, ina ganin kuma lokaci ya da zamu ba su ma masu kallon mu dama su ma su shigo, su fara shigowa cikin shirin. Alabashi muna kan tattaunawa kuma suna shigowa lokaci zuwa lokaci, muna kuma ɗaukan su. A yanzu ka masu kallon mu, ga dai lambar wayar na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye domin bayyana naku ra'ayin, tare da fatan idan aka kira za a ba da gudumawa ne a daidai abin da muke tattaunawa a kai, tare da fatan ba za a ci zarafin wani ko kuma a musanta wani ko kuma a mai da martani akan kiran wani ba. Kai dai illa iyaka ka fa bayyana naka ra'ayi. To ga dai kiraye kiran ku suna ta shigowa, ina ganin kamar akwai matsalar sadarwa ne wanda ha yanzu dai bai ba mu daman ɗauka ba, amma ga wani nan mun. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To wa alaikum salam, mutanen barkar da shigowa.
Abdul Fatah Usman daga Kano.
Mutanen Kano na ce, na'am.
To, na ce kamar yadda dai kuka yi magana akan ASUU. Ana da ASUU.
Na'am.
So ASUU, magana ta gaskiya, gwamnatin tarayya da ta kai su kotu ta nemi maslaha. Domin kotu ita ce wuri na ƙarshe a duk wata takaddama da ake yi. Kamar yadda nake faɗe kullum, ina sake faɗe, na so a ce ASUU ita ta fara kai gwamnatin tarayya kotu. Da ASUU ta kai gwamnatin tarayya kotu, ba abin zai fi wa ASUU kyau fiye da yadda su aka fara kaiwa. An yi yajin aiki na wata 8, ya kamata matsayinsu na malamai, shehunai na malamai na kololuwa a ƙasa, ke zamana sun samu mafita wacce za a yi sulhu a koma aikin nan. Duk wani shugaba a ƙasar nan ya kirawo ASUU ya yi magana da ta haƙura su janye a koma. Duk wani mai faɗa a ji ya kirawo ASUU ya ce su haƙura su janye a koma a duba matsalar su. Kaga duka suka yi watsi da wannan dama da Allah ya ba su. Kaga abin da za mu iya musu fassara mu a matsayin mu na 'yan Najeriya, za mu ga kamar sun shiga wata rigima ce ta ko a mutu ko a yi rai. Wanda shugaba mai ilimi jajirtacce wanda zai tura ƙasa a cikin mun tsira da shiga rigima ta ko a mutu ko a yi rai, a shawarance magana ta gaskiya bai dace ba. Amma har yanzu ba kada ba. Ni ina ganin in Allah ya sa gwamnatin tarayya ta yi galaba akan ASUU cewar ASUU ta koma yajin aiki, ni ina kira da ASUU dan Allah dan Annabi ta koma a duba matsalar ta. Domin ka ce matsala ce an baka 100%, duk sun kawo hujjojinsu. Magana ta gaskiya, in ka ka duba hujjojin ASUU, wasu masu kyau ne na ci gaba ne jami'o'i. To amma idan ka ba yanzu tsayuwar da aka yi wata 8, ko da an biya buƙata, gaba aka ci ko baya? Baya muka ci, an ci baya ba ƙarfi, magana ta gaskiya. Sai a gurguje magana akan 'yan sandan jihohi. A ra'ayina bai kyautu Najeriya fara tunanin 'yan sandan jihohi ba. Dalili, Najeriya cike muke da ƙalubale na kabilanci, muna cike da ƙasa ce suke ɗauke da ƙalubale na kabilanci. Da zarar yanzu na ce ga ɗan sanda a Kano, ga ɗan sanda a Bayelsa, ga ɗan sanda a Imo, ga ɗan sanda a Delta, so magana ta gaskiya kabilanci zai shiga wajen tursasa cikin mutuncin wata al'ummar.
Na'am.
Da aka kare da 'yan sandan da suke na tarayya sun kasa sarrafa al'ummar da har yanzu rigimu ake a cikin wannan jihohi. Yau za ka can an yi rigima da Hausa da Yarabawa, can an yi rigima da Inyamurai da Yarabawa, haka haka haka. To yanzu ka zo ka ce ka ba mutum ɗan sandansa wanda zai kama mutum Hukunta shi. So magana ta gaskiya, kabilanci zai tasiri a cikin wannan al'amari.
To muna godiya, Malam Usman.
To a gurguje, Allah ya mai da bako lafiya.
To amin, muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To barkan ka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Eh, kuna tare da Tanko Bobi daga Mina.
To mutanen jihar Mina, barka da shigowa. Ina gudunmawarka a cikin shirin?
Eh, gudunmawa na game da yajin aikin ASUU. Abin da ya kamata mu muna yin gwamnatin tarayya addu'a, Ubangiji Allah ya haushe ta kan ASUU a kotun da suka je.
To.
Abin da ya kamata a yi musu an riga an yi, amma su dage akan cewa ba za su ba da gudu ba, za su koma ba sai an biya musu bukatun su 100%. Wannan ba daidai ba ne. Waɗannan yaran mutane suna jira zaune. Ku ku dage kuma. Sannan babban abin takaici, ku ce ku wanda suka ɗauke ku aiki ba za su biya ku yadda suke so ba sai yadda ku kuke buƙata. Ta yaya haka haka na ni ɗauke ka aiki ka ce wai ga yadda nake so in biya, ka ce kai ba ka so haka na sai iri kaza, saboda cuta irin nasu. Wanga lecturer yana zuwa yana koyarwa wanga jami'a, wanga yana zuwa wanga jami'a yana koyarwa, wanga yana zuwa wanga jami'a yana koyarwa. To ana ɗaukar su ana biyan su, aka role ɗin su a IPPIS, ba za su samu damar irin wannan abin ba. A samu a kwashi wasu, amma da su ne suke cewa ba su yarda da wannan biyan ba. Saboda ne Ubangiji Allah ya sa ta yi nasara a kansu.
To muna godiya da wannan ra'ayi naka. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Tare da fatan za a ɗan rage sauti a kwan talabijin. Wa alaikum salam da wa muke tare kuma daga ina?
Kana tare da Alhaji Abubakar ɗan Hausa na jihar da Kwantagora.
To barka da zuwa ɗan Hausa, ina gudunmawar ka cikin shirin?
Ina ma mutum bako barka da warhaka.
Yana amsawa.
Zan ɗan ƙara lokaci akan maganar ASUU.
Na'am.
Magana na gaskiya, ni ASUU ina goyon bayan su 100% saboda abinda ASUU ke so ta yi ba wai ba tana mutane ya kamata su gane ba tana yi ƙashin kanka ba ne. Magana ya kamata a dubi sharuɗin da suka gitta wanda ya shafi ɗaliban makaranta, a ce suna zaune ƙasa ko kuma azuzuwa babu kyau da sauran duka abubuwan da ginda kenan, ba wai buƙaci ƙashin kansu ne kawai ba. Ya kamata mu duba shin ka sani dama ita gwamnati da tsaro abu duk inda ya shafi muradun talakawa to za a yi turka turka, za a kuma sha wahala. Ka sani misali a wani fasa yanzu an shekara 6 ana halin yau in ka samu wanda ka tsaya ka zagaye ƙauyuka, in wanga bai da albashi, wanga yana tare da shi da halin da aka yi, kana yi kuwa kamar zamanin kamar za mu gwamnati ba su ba. To sai nan ma a malaman jami'o'i a ba ɗiyan su ke karatu ba, ɗiyan mu na talaka shi ya sami kula wanga kamar magana zuwa kotu ba a ce kun tare ka kai kara kotu, dama magana kotu za a ce an kasa wata ɗaya, an kasa kwana 20, a haka haka ƙara buƙatar ta biya ɗiyan mu na zaune. Shi ke nan bayan ta'addanci ba a riga a ƙara zaman yadi. Sai magana 'yan sandan jihohi, magana na gaskiya kamar masu a raba Najeriya kamar buƙatar su tana zo su biya. Abdul Fattah yadda gwamna ke karan tsaye, yadda gwamna ke yadda ya ga dama, yadda gwamna babu na gaba gare shi duniyar da babu wanda ya zai gaya masu ya saurara. Wani ba ce da gwamna na da 'yan sandan jiha, a kan bala'i da ya wuce haka. To ka faɗa mana yanzu ɗan APC na mulki an ce an yi 'yan sandan jihohi. Ka faɗa min wanda zai tura gwamnatin ta da abu da bala'i ne aka ce maganar 'yan sandan jihohi. Yanzu misali jihar Kaduna a ce a APC ne, a ce jihar Neja PDP ne, ta ina za a yi sannan kuma ka sani duk abin da ake yau, ka sani hukuma wajen zaɓe aka yi duniyar da wallahi ba a yi ba tare da hankali ba. To me ya hukuma a yan sanda jiha? Ai wallahi ya uku. Ka sani yan ka sani ko yau da aka ce gwamna ne zai ɗauki kamar irin nawa ce zai ɗauki kuɗi ya ba ka a yi tsaro, to da lahi da gwamna da za a yi. Bala'i ya riga ya kama shi ku da dare da safiya da rana ba wanda ya kawo ka arziki sai Allah. To ba za a an yanka da to ya mu da mun mutu. Saboda haka ni ba da goyon bayan yan sandan jiha a duk da lalacewar sai da haka ya kamata a ce su zauna a tare da suke.
To muna godiya Kwantagora. Na'am, assalamu alaikum Abbas a fara da barka da zuwa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. To a fara daga kiran ka ne ya shigo amma kuma ba ma ji daga wajen. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum salam, tare da fatan zaka dan rage sauta kwa talabijin ɗinka. Tare da fatan zaka dan rage sauta kwa talabijin ɗinka. Wa alaikum salam.
Ana magana da Usman Shaibu.
Malam Usman Shaibu, daga ina kake kiran mu?
Daga Jihar Nasarawa, ƙaramar hukumar Awe.
To, mutane Awe, ina gudumawarka a cikin shirin?
To, gudumawa na game da wannan magana, gaskiyar magana ASUU dai suna iya ƙoƙarin su. Federal government ma tana iya ƙoƙarin ta. To, abin da ya kamata da tafiya kotu ba shine matsala ba, ya kamata su zauna ne su fahimci juna.
Na'am.
Amma tun da ya kai matakin ga an je kotu, to kotu ta duba ta gani in abin da ya kamata ne a jofi wayannan su haƙura, wayannan su haƙura, a samo kawai a dawo da ɗalibai su ci gaba da karatu. Amma batun da suke ta ikirarin cewa gaskiya sai an cika musu 100% kafin su dawo, ko kuma maganar salary, wannan tun da ya taka ma doka, gwamnati ta ga kaza, ta ga ba za ta iya biyan su ba, su yi haƙuri su dawo bakin aiki kawai su daura, tun da akwai abubuwan da sun ci gaba, an ci gaba da ne an musu wannan alkawarin kuma an cika, su yi haƙura kawai ko da maganar salary, tunda yanzu dai akwai dokan da ta nuna cewa idan baka yi aiki ba, ba za a biya ka ba, to su yi haƙuri kawai su dawo bakin aiki.
To, muna godiya. To, muna godiya, Allah ba zumunci. To, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, Abdul Fattah, barka da rana.
To, a fara da barkan kare da shigowa.
Malam Ibrahim Gama, muna maka barka da wa haka, barkan shi da rana.
To, barkan kare.
Kai tsaye kamar yadda ka faɗa, suna na Awwal Abbas a faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna, Najeriya.
Na'am.
Ni tambaya ta wajen mu Malam Ibrahim Gama. Malam Ibrahim Gama, ina roƙon shi da Allah ya baya mu fashi baki ne kuma ya bani amsa mai kyau. Wai gwamnatin tarayya wannan zalunci ne take ma talakan Najeriya, a musamman a mulkin Janar Muhammadu Buhari, kin cika ma ASUU wa'annan kudurinta na alkhairi, wanda duk wani da kishin ƙasa ya san abin da ASUU na take nema ba tana yi ne don san kanta ba, tana yi ne don mu ƴaƴan talakawa mu amfana, mu samu ilimi ingantacce. To, kin wannan abin shin zalunci na gwamnati take ma talakawan Najeriya, musamman Janar Buhari, tunda shi ne shugaba, mu ba ruwanmu da wani ministan ilimi ko wani ministan kwadugo, saboda Janar Buhari ya ba ta mukami, kuma da ba wannan mukamin ma da ma ba a san su ba, musamman a baya da suka a gwamnatocin baya, ga shi Allah ya ara mai dama ya kasa komi, shi ne kuma lokacin shi mun ilimi ya fi lalacewa a Najeriya. To, ni tambayar da yake Ibrahim Gamawa, me Janar Buhari yake nufi da mu talakawa, ƴaƴan talakawa ƴan Najeriya, da daidai mu je makarantar gwamnati, iyayen mu ba su da za su kai mu ƙasashen Turai? Daga ƙarshe ko ina buƙatar Ibrahim Gamawa a kan tambaya, shi yanzu wannan rigima da PDP da Wike da sauran waɗanda suke jiga-jiga da PDP, wa yake ganin idan tafiyar nan ta tafi waye zai sha ƙasa? Tambayan da zan yi kenan. Awal Abasa ba daga birnin Zaria, na gode, ku tashi lafiya.
To, muna godiya Awal Abasa faɗaɗa. Saboda karatuwar lokaci, ina ganin za mu ɗauki kira guda biyu zuwa uku, sai kuma mu ba ma shi bakon namu dama. Kun dai ga tattauna ta mu yadda take kasancewa da kuma kira-kiran da kuke ta yi, kuma ga dai lambar wayan akan akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa ke bisa layi kuma daga ina?
Sunana da Shaibu, ina kiran ka daga Port.
To, mutanen Fatakwal a jihar Rivers, ina gudunmawar ka a cikin shirin?
Ina son yi magana akan yadda Buhari ya zo in yana cewa ba a yaba wa gwamnatinsa.
To menene, ka ɗan rage sautin akwatin talabijin ɗinka sai ka gaya mana mu ji.
To, irin shugaba yana son ya samu irin yabawa wa ƙasarsa da kuma mutanen ƙasa su yaba, ya kamata ya shi ya yi abin da mutane za su yaba, irin yanayin da muke ciki na ba wanda kamar mu 'yan arewa ba mu ba zaman lafiya, ga tsadan yanayi, tsadan mai, irin wannan rayuwa. To, ina ku talaka har zai yaba wannan rayuwa da ake har an yaba masa? Ya kamata ya yi abin da za a yaba, sannan ya yi tsammani za a yaba masa.
To, muna godiya mutanen Rivers. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. To, da wa muke tare kuma daga ina?
Ina magana da AS Ajiya.
Eh, Raja.
AS Ajiya daga Zaria.
To, mutanen Zaria, menene gudunmawarka a cikin shirin?
Ni ina zan ba da gudunmawa na akan abu biyu.
To, muna sauraron ka.
Na farko, game da yajin aikin nan da ake ta magana na malaman jami'o'i.
Ina mafita?
Mafita ɗaya ne, shugaban ƙasa ya dubi girman Allah.
To fa.
Ya dubi girman Allah shi warware matsalar nan.
An zo wurin. Na'am.
In za mu iya tuna, tsohon shugaban ƙasa Jonathan ya yi ta magana da cewa lokacin yana mulki da jami'o'i suka kai wata 4 suna yajin aiki, shi ya kira minista da kowa wanda ya shafi harkar ilimi, ya kai matsalar ƙarshen matsalar nan rana ɗaya.
Na'am.
Shi shugaban ƙasa Buhari ya kamata ya aiwatar da irin wannan abu. Sai na biyu, maganar Wike da waye-waye a Port Harcourt, mu aje maganar Wike.
To, mun ajiye shi.
Mun san inda ya nufa.
To, ina ya nufa?
Maganar Wike, in ka cire jiha ɗaya ta Rivers State, ba inda yake da tasiri a South South. Saboda yana faɗa da gwamnan Edo, yana faɗa da gwamnan Bayelsa, yana faɗa da gwamnan Edo State, yana faɗa da gwamnan, kowa faɗa yake da shi. Wannan ba ɗan siyasa ba ne. Ku daina ma an daga ku akan Wike.
To.
Na gode, assalamu alaikum.
To, wa mun gode. To, ranka ya daɗe, ina ganin za mu baka dama saboda lokacin da ya rage mana.
Mutumin Port Harcourt shine haka ne, kusan Wike yana faɗa da duka makwabtansa, gwamnoni da sauransu. Sannan kuma a jihar sama a shi ɗan kabilar Ikwere ne, wanda yake ba tana ga maciji da waɗansu kabilu ba ne. Amma sai dai wani abin da za a duba shine Wike yaro ne da gari abokin tafiyar manya. Kuɗi ko ba su yi tasiri a nan Port Harcourt ba, suna iya zaina zauna a nan kuma kuɗin su yi tasiri a Maiduguri, ya jawo ma jam'iyyarsa illa. Mutumin da ya kira daga Awai yana ƙoƙarin cewa a sasanta, to tun da an tafi kotu, to yanzu abin ya wuce wannan, sai dai a jira abin da kotu Sannan kuma sarki na a faɗaɗa ya yi magana, ya tambaye ne abubuwa guda biyu.
kotu za ta ce.
Tabbas tarihi ba zai wa Buhari da sauƙi a ɓangaren ilimi ba. Shi ya tura 'ya'yansa Turai sun yi karatu, a nan kuma ya yi wa jami'o'in ƙasar nan rikon da bai dace da su ba, wanda ya kamata a ce ko mafarauci bai dace musu irin wannan riko ba. Sannan kuma ya ambaci al'amuransa da talakawa. To gaskiya shi talakawa ne suka so su zama abokanan Buhari, amma shi Buhari ba abokinsu ba ne. Su ne masoyan Buhari, amma shi Buhari a mulkinsa na shekara zuwa 7 da muka gani ɗin nan bai nuna cewa shi masoyansu ba ne. Wannan da ita ce amsar sarki na a faɗaɗa. Wannan magana, idan Buhari ya kau, a tarihi zai san ajin da zai sa shi a cikin wai la'alla shi aboki ne na talakan da suka kashe kansu domin su zaɓe shi, ko kuma a'a, su suke son sa ba shi ke son su ba. Shi yasa ake ta addu'a Allah kawo wanda ke son ka a mulki, ba wanda kai kake so ba. To saboda haka za a iya cewa abinda kawai Buhari ya kara Borno dawaki ne. Masu kuɗi, kuɗi na fitan arziki, na fitan hankali, wanda waɗansu kuɗaɗen ma abin tambaya ne aka yi aka sami su, su suka ji daɗi a gwamnatinsa. Amma talakawan da suke tsammanin cewa zaɓensa zai ja musu sa'ida su ji daɗi, to sai kuma suka samu mafi munin nahisa a tarihinsu. Wannan dai shine abin da Janar Buhari la'alla bai fahimta ba, la'alla bai sani ba, la'alla kuma ana tsare shi ana sani. To amma Allah ya tsawaita ransa ya fahimci abin da ya ba mulkinsa.
Na'am, to amma baka ganin cewar shi Wike yana iya zama babbar barazana a jam'iyyar ta PDP?
Tabbas, ai shi sa muka ce ko da iyakacin sa Rivers ne karfinsa, ko da ma na kabilarsa Ikwere ne, to ai yaro da gari abokin tafiyar manya. Yana da abin da tsari na jarikanci yake so, shine yau dai ba gobe ba kuɗin Rivers gaba ɗaya suna hannunsa sai yadda yi da su. Saboda haka wannan kuma kuɗin inda zai cusa su wata jam'iyya, ko da bai yi wa jam'iyyarsa illa ba, zai zamanto wato kafar angulu ne, wato kamar ta tsoma abin nan, ta tsoma kafanta a cikin ruwa, ita bata sha ba kuma, amma kuma ta ɓata ruwa. To wannan dole a yi, dole jam'iyyar PDP ta yi hankali da al'amuran Wike, ta yi amfani da mafi kololi wajen masana a cikinta wayanda suka iya sasanta rigima. Kuma shi Wike ya san wannan abin da yake kamar yaƙi ne na ƙarshe da yake ba a shekaru 4 ma zuwa ba zai riƙe mukamin da ya kai gwamna ba. Ka fahimta, ba zai riƙe wannan mukami ba balle ya arama. In kuma ya koma wata jam'iyya, to kaga ya kashe waɗanda ya ajiye a siyasance, ba za su ci zaɓe ba, Kuma maƙiyansa a gida za su shiga kenan. Za a fara yanzu idan ya koma wata jam'iyya, za a fara tuge ƙarfinsa na siyasa ne daga tushe. Kayan bishiya ne, a je tushenta a cire ta, kaga ba ta da wani abin da zai dawo ya sake tsira. Idan kuma ya je sama, wato kaga reshe ya je kama, a ganye ya kama ya saki reshe, za a iya amfani da shi na 'yan watanni, daga ba a wurgar da shi, kuma a siyasa ya mutu kenan har abada. Saboda haka yanzu dole ne a bi maganar Wike a sasanta.
Na'am, to muna godiya. Masu kallon, wace laifin daɗi karewa. Duka duka a nan muka kawo ga dasa aya a cikin shirin namu na yau, cikin ma wannan mako gaba ɗaya, inda kuma sai ranar Litinin idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 1 muna ɗauke da wani sabon shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdulfatah Hassan da na shirya na gabatar, sai kuma Mala Idris da ya tace mana shirin, sai kuma Mr. Suleiman Mr. Su da ya lura mana da kyamarori, sai kuma Mr. Terry da ya haɗa mana wato shirin a faifai. Ni kuma Abdulfatah Hassan na jagoranci shirin da ke mana fatan mu tara da ku a wani mako idan mai kowa mai komi ya kai mu, tare da fatan za mu wani cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV.